موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وذلك أن المبترى أسهل نعم أسهل.
Wannan kuwa zuwa da wato kwatankwacin Alƙur'ani abin ƙaga, an yi musu wannan gula da shi, an yi musu ba'a da shi, saboda ai abin ƙagar ma, wato abin kwaikwayar, ya fi sauƙi.
نعم. ووضع الباطل
Kuma ƙirƙirar abin da yake na ƙarya
والمختلق
da abin da yake abin ƙaga
على الاختيار أقرب.
a bisa zaɓi, wannan ya fi kusa.
نعم.
Ya fi kusa. To ai shi Alƙur'ani
نعم.
gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Su abin da aka nemi su ƙirƙira su ƙaga, ai ƙarya aka nemi su ƙirƙira su ƙaga.
Eh. Eh.
Da aka ce su ƙirƙiri kwatankwacin Alƙur'ani su zo shi, ai ba ana su zo da irin su ce qul huwallahu ahad ko inna ma ilahukum ilahun wahidun a ciki, ko a su zo da irin nasu wanda ya ƙunshi kafircin, wanda ya zo da irin kafircin nasu da shaidancin nasu da shirbicin nasu, su zo da irinsa ɗin, a zo a gwada. To ai kaga su zo da wannan shirbici ai ya fi sauƙi maimakon irin maudu'i na Alƙur'ani wanda yake jiddi, wanda yake haƙƙi, wanda yake sahihi.
Ya fi sauƙi. Ƙanƙararren gaskiya.
To su baɗilin shirin kitimar ita aka ce su je su sassaƙo, su ƙirƙiro, su saƙa ta da saƙa irin ta Alƙur'ani, su zo da ita,
Ba ajazu.
amma ta gagara.
Wane mutum?
Kaga ta kowace fuska abin raɓar aiki mai arha ne a wajensu, ta wajen kasancewar shi Alƙur'ani gaskiya ne, su kuwa ƙaryar ma aka ce su je su ƙirƙiro ƙaryar su zo da ita, amma sun gajiya.
Wane mutum?
Alƙur'ani asali ne, su wanda aka ce su je su yau da shi su kwaikwayi asalin, wato su yi fojere kenan, su zo da ɗan jabu. To ɗan jabun ma ya gagara.
Wane mutum? واللفظ إذا تبع المعنى الصحيح كان الصعبا.
Shi kuwa lafazi idan ya bi ma'ana ingantacciya to ya huya.
نعم. ولهذا قيل فلان يكتب.
Don haka Larabawa sukan ce wane gwanin rubutu ne, yana rubutawa
كما يقال له وفلان يكتب.
irin yanda aka ce ya rubuta, kuma in ya rubuto abin da aka ce ya rubuta ɗin sai ya zo daidai da yanda ake so, sai ya ƙayatar, sai ya burge.
وفلان يكتب كما يريد.
Wane kuwa bai iya rubutu irin yanda aka ce ya rubuta ba, sai dai irin yanda shi yake so ya rubuta.
نعم.
Kaga wancan na farkon shine gaba. Saboda shi wancan na farko ƙalubale ya fi yawa a gabansa, shi yanda ake so ya rubuta haka zai rubuta, yanda kuke so ya rubuta muku zai rubuta muku kuma ya gamsar da ku. Shi wancan ba zai iya rubutawa yanda kuke so ya rubuta ba, a sai dai shi ya rubuta yanda yake so ya rubuta. Akwai bambanci tsakanin ka rubuta yanda kake so ka rubuta da kuma ka rubuta yanda ake so ka rubuta. Ina fata kun gane. Wanda zai rubuta yanda yake so ya rubuta, ai yanda yake so kuma iya ikonsa, ai haka zai rubuta.
Ba ƙaidi.
Hmm?
Ba ƙaidi.
Ba ƙaidi.
Eh.
Ba shi da ƙalubale.
Eh.
Amma wanda cewa aka ya rubuta yanda ake so ya rubuta ake so ya rubuta, Shine mai ƙalubale.
Lallai lallai.
Yanzu na baku misali.
Allah gafarta malam.
Yanzu kamar Shata.
Na'am.
Allah ji kansa. Ya isa a sa shi kyakkyawan misali a wannan.
Na'am.
Allah ya masa baiwa a fagen waƙa. Naka Shata ya iya waƙa, zai yi ta irin yadda yake so yi ta, kuma ya iya waƙa zai iya yi muku waƙa irin yadda kuke so ya yi muku.
Ya gamsar da ku.
Kun gane yanzu abin da ake nufi? Zai yi waƙa irin yadda shi yake so ya yi ta, kuma zai yi waƙa irin yadda kuke so ya yi ta. Zai zo wajen munasaba, bai shiryo ba daga gida, bai tsaro ba, a nan take za a nemi a ce ya yi waƙa, ko ya waƙe munasabar, ko a nemi ya waƙe wani abu da ake so ya waƙe. Zai kuma waƙe abin kuma ya waƙu.
Lallai.
To kaga yana da cikin fulanun yaktubu kama yuqalu lahu. Amma kaga wani mawaƙin ba zai iya waƙa irin yanda ake so ya yi waƙa ba, sai dai shi ya waƙar irin yanda shi yake so ya yi.
ya tsara a masa
Ba zai zo yanzu nan, yanzu wani in ya zo nan da sunan mawaƙi ne, an ce ya waƙe makarantar nan ta Ashifa, ba zai iya ba. Amma wataƙila in ya zauna a gida, in shi ne ya sa kansa yake so zai waƙe makarantar Ashifa ɗin, to a ɗakinsa sai ya tsaya, sai ya ta kama kama, sai ya ta tunanin tunanin, ya kamo wancan, ya kamo wancan, ja wancan, sai ya tsara. Amma wataƙila da zuwa ya mu ne muka sa shi, muka ce waƙe mana makarantar nan tamu, to mun ba shi aiki, mun gaji da shi ma a takaicen taƙaice.
aiki, Gaskiya ne.
To bambanci tsakanin ka yi rubutu ko kai waƙa irin yadda kake so kenan, da kuma kai rubutu ko kai waƙa irin yadda ake so ka yi.
Na'am. Walil awwali ala sani fadlun.
Wannan na farko da yake rubutu yadda ake so ya rubuta ya fifici shi na biyun wanda yake rubutawa irin yadda yake so ya rubuta.
Na'am, wa bainahuma sha'awun ba'idun.
Kuma akwai tazara mai nisan gaske tsakaninsu.
Falam yazal yuqarri'uhum sallallahu alaihi wasallam ashadda at-taqri'i.
To su fa cewa aka yi su je ma fa, wato liyaktubu kama sha'u.
Na'am.
An ba su daman ne su je su rubuto kwatankwacin Alkur'ani irin yadda su suke so su rubuta shi. Su je ba a nan take ba, su je su zauna a tsanake a gidaddajinsu cikin nutsuwarsu, su haɗu da duk wanda za su taya su, duk wanda za su taimaka. Aka ce har aljanu ma in za su gayyato su gayyato su taimake su akan haka. Amma fa duk abin ya gagara fa. Kuma daga wannan lokaci fa zuwa yau ɗin nan fa da ake magana fa. Zuwa yau ba mu samu sura guda ɗaya ba. Kai kuma kana cewa ko aya ɗaya, to ko ayar ba mu samu ba.
Subhanallah.
Amin.
Wane mutum? Falam yazal.
A da ta cika baki, ai shi ba wani Alƙur'ani, ai ba wani ba wata gajiyar waye ba, ai gwanin ta ai za a iya, eh za a iya, to zo da ita.
Kawai.
Ye.
Iyakar ta kenan.
Shi kenan, ba mu da buƙatar ka ce mana za a iya, ba mu da buƙatar ka ce mana za ka iya. A'a, ka yin magani.
Iyakar ta kenan.
Ga fili nan, ga mai doki.
Sai su kuwa.
Amin.
Falam yazal yuqarri'uhum sallallahu alaihi wa sallama ashadda at-taqri'i.
Shugaba sallallahu alaihi sallama bai gushe ba yana ƙwarƙwasar su mafi tsananin ƙwarƙwasa.
Wa yuwabbihuhum gayat at-tawbihi.
Yana urusta su maƙurar urustawa.
Wa yusaffihu ahlamahum.
Yana wawantar da hankulansu.
Wa yahuttu
Wato yana danganta su zuwa ga wauta.
Wa yahuttu a'lamahum.
Yana wato sulmanyo da tutocinsu.
Na'am.
Yana rikito da su.
Na'am. Wa yushattitu nizamahum.
Yana ɓalɓalta tsarin jagorancinsu.
Na'am. Wa yazummu alihatahum.
Yana zargin gumakansu.
Wa iyahum.
Yana ce musu ba su da wani amfani, ba za su tsiyata ba, za su arzuta ba.
Ba za su taimaki kowa ba, kansu ma ba za su taimaka ba, ba za su amfanar da kowa ba, ba kuma za su iya cutar da kowa ba.
نعم. ويستبيح أرضهم.
Yana halatta ƙasashensu.
وديارهم.
Da gidaddajinsu.
وأموالهم.
Da dukiyoyinsu.
وهم في كل هذا ناكسون عن معارضته.
Amma fa a cikin duk wannan gashi an ba su hanya mafi sauƙi, su je su zo da irin sankurin, shi kenan an kashe bakin tsanya, amma sun tage gabanin su kwaikwayi irin Alƙur'anin.
محجمون عن مماثلته.
Suna masu tagewa, masu kamewa gabanin kwaikwayon Alƙur'anin.
نعم. يخادعون أنفسهم بالتشغيب.
Suna yaudarar kawukansu da wato rikici.
بالتكذيب.
Da ƙaryatawa ta da gangan wacce sun san su ne maƙaryatan.
نعم. والإجراء بالافتراء.
Da yi masa cune da cewa a ai ƙirƙira yayi.
نعم.
Kaga Alƙur'anin yayi.
نعم. وقولهم.
Da faɗinsu.
إن هذا إلا قول البشر.
Ai wannan ba wani abu ba ne, magana ɗan adam ce kurin.
نعم.
To ku ba ‘yan adam ɗin ba ne? Ina ta ku maganar ku?
إن هذا إلا سحر
Wani yayin kuma su dinga cewa a hab, ai wannan sihiri ne da yake ciro shi daga gwanayen sihiri.
Na'am.
To ai kun fi kowa sanin inda sihirin yake, ku je ko ba su koya muku masu sihirin.
وسحر مستمر.
Wani yayin kuma su ce a ai sihiri yake, sihirin kuma ruwan dare gama duniya.
نعم.
To in dai sihiri ne ai kowa ma zai iya koya, in ma ba ku iya ba ku je ku sufurci masihirtan, gwanayen sihirin, ku je ku biya su su yi muku ruwan dare gama duniya.
Na'am. Wane mutum. Wa ifkun iftarihu.
Wani yayin su dinga kuntuka suna cewa ai wai a bakin su ai ƙarya ce ya ƙage ta.
Wal iyaz billah. Wa asatiru lawwalin.
Wani yayin haka za su kuntuka su ce ai wai tatsuniyoyin mutanen da ne. To ina naku tatsuniyoyin?
Na'am.
Ya ƙirƙira ya ƙaga, to kuma an ce ku ƙaga ɗin ku ƙirƙira.
Wal mubahatati.
Kuntuka ƙarya kuwa.
War rida bid dani'ati.
To wani mubahatati, ko kuma su kuntuka ƙarya ta inda duk ransu ta sawwara musu, da kuma yadda da wannan ƙasƙanci na a kullum yana lakuce musu hanci amma ba sa iya ɗaga kai su kalle shi.
Ka qawlihim.
Kamar faɗinsu.
Qulubuna gulf.
Wai su ai zukatansu a rufe suke, don haka su ba su san ma me yake cewa ba, san me yake yi ba.
Na'am. Wa fi akinnatin mimma tad'una ilayhi.
Ko kuwa idan yana ƙwarƙwasar tasu, yana ranƙwasar tasu, sai su ce a ai su wato
Na'am. Wa fi akinnatin mimma tad'una ilayhi.
Su suna cikin rufi daga abin da yake kiransu zuwa gare su, ba su san ma me yake cewa ba.
To. Wa fi azanina waqrun.
Ko kuma wani yayin su ce a ai su kunnuwansu akwai rufi, akwai nauyi a ciki, ba sa jin abin da yake faɗa.
Wane mutum. Wa min bainina.
A to ku buɗe kunnen mana ku ji abin da yake faɗa.
A gaskiya ne.
In ya so kuma yi masa da martani.
Gaskiya ne. Borin kunya ne. Wa min bainina wa bainika hijab.
Ko kuma ka ji suna cewa ai mu akwai shamaki tsakaninmu da kai, naka ba mu ba kai kurin, ko ma me za ka faɗa mu fa ba ruwanmu da kai.
Wane mutum. Wala tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun.
Wani yayin su dinga masa cune suna cewa da wawaye, kar ku saurare shi fa, ku daina sauraron sa, ku daina sauraron sa, in ma yana karanto Qur'an nan ku je ku yi ta hayaniya kar a ji shi.
Wane mutum. Walghaw fihi la'allakum taglibun.
Eh, ku yi ta hayaniya, ku hargitsa majalisin ko ku yi galaba.
Waliddi'a'i ma al'ajizi bi qawlihim.
To da'awa cika bakin cewa za su iya tare da gajiyawa kuma, amma akan harshe a fatan baki suna riyawa, suna da'awa ai za su iya, ai za su iya.
Law nasha'u laqulna misla hadha.
Ai da mun ga dama mu ma da mun faɗi irin wannan Qur'anin.
Wane mutum?
Dan me ba ku da daman ba, ku gani mana.
Na'am. Wa qad qala lahumullahu.
Gashi ko Ubangiji ya faɗa gare su.
Walan taf'alu.
Tun da fa zuwa yanzu fa da muka ba ku daman nan muka ce in kun isa ku zo da irin alƙur'anin kuka gajiya, to fa har abadan abada fa ba za ku iya zuwa da irin san ba.
Fama fa'alu wala qadaru.
Ba su ku aikata ɗin ba, ba su sami ikon hakan ba. Tun daga wancan zamani har zuwa yau, kuma har abadan abada haka wannan lamari yake.
Wa man ta'ada zalika min sukhafa'ihim.
Wanda ya gangancin irin wannan giringidishinsa ya kwashe shi daga wawayensu.
Na'am, ka Musailimati.
Kamar Musailima.
Kashafa uwarahu.
Sai ya zama ya gama kansa zigidir.
Na'am.
Ya kwaye al'aurarsa bainal mala'i, kowa ya ga tsirecinsa.
Na'am.
Yanzu Musailima irin wannan ganganci da ya aika ga dama bai yi ba.
Ya bar abin kunya.
Wai za a kwaikwayi alƙur'ani amma aka rasa abin da za a zo da shi. Shi irin zancen ma na Larabawa na al'ada ma bai iya ma zuwa da irinsa ba ma, bare ma irin alƙur'ani.
Wane mutum?
Ya difda'u.
Na'am.
Binta difda aini.
Na'am.
Ila matan qiqina.
Na'am.
Lalma atashrabina wala shariba tamna'ina.
Wane mutum? Wane mutum?
Wai ya ji Allah yana ambatan halittu iri-iri, an ambaci kuda, an ambaci sauro, an ambaci gizo-gizo, an ambaci kudan zuma, an ambaci tururuwa. To wai shi ma shine zai saƙa irin wannan takala.
Subhanallah.
Ya ke kwaɗanya.
Na'am.
Yar kwaɗi biyu. Zuwa yaushe za ki daina wannan kwakwa-kwakwa ne da kike damu mu da shi? Kin zauna cikin ruwa, ke baki sha ruwan ba, kuma ke baki hana mai shan ruwa ya sha ruwa ba. Wannan ya kaga sai dai kwamedi na ƙarshe kurin ana so a ƙyalƙyala dariya kurin. Sai ka tuno da wannan sirrin bahanar, ka yi dariya har cikin kai ƙulle. Amin. Amin.
Wasalabahumullahu ma alifuhu min fasihi kalamihim.
Ubangiji ya sun ce musu abin da suka saba da shi na daga zancen su mai azanci.
Wa illa falam yahfa ala ahli al-mayzi.
In ko ba haka ba, ai ba abu ne da ya ɓuya ba abu samu abota fahimta.
Annahu laysa min namadi fasahatihim.
Cewa alƙur'ani baya daga jinsin fasahar su.
Wala jinsi balagatihim.
Ba kuma ya daga jinsin gwanin zancen su.
Bal wallau anhu mudbirin.
Bari a maimakon su amsa wannan ƙalubalanta da aka yi musu, an ce kule, ce cas, sai suka juya suna masu ba da baya, suka girka a guje, suka ranta a nakare.
Na'am. Wa atau muz'inina.
Suka zo suna masu risinawa, masu miƙa wuya, waɗanda Allah ya nufe su da alkhairi.
Na'am, min bayni muhtadin.
Tsakanin wanda Allah ya nufe shi da shiriya, ya zo Ya kalmar shahada, da kuma wanda aka rikita shi, aka gigita shi saboda gwaninta ta alƙur'ani.
wa bayna maftunin. ولهذا لما سمع الوليد بن المغيرة من النبي صلى الله عليه وسلم.
Dan haka ne yayin da Walidu ɗan Mugira ya ji alƙur'ani daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama, ya ji ma'aikin Allah yana karanto
إن الله يأمر بالعدل والإحسان الآية.
Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani har zuwa ƙarshen aya.
قال والله إن له لحلاوة.
Lokacin da ya nemi shugaba ya karanta masa wani abu daga alƙur'ani, to da aka karanto masa wannan aya, ai a ƙarshe bai san da ya goce da yaban alƙur'ani kuma da jinjina ga alƙur'anin ba.
Wane mutum?
Eh, sai yake cewa kai, ina rantsuwa da Allah, wannan abu da ka karanto min yana da gardi.
Wa inna alaihi latalawatan.
Tabbas akwai ƙaye ga wannan zance da na ji daga gare ka.
Na'am, wa inna asfalahu lamugdiqun.
Kuma wallahi ƙarƙashinsa ɓarkewa yake da ruwan balaga.
La ilaha illallah. Wa inna alahu lamusmirun.
Samansa kuma ‘ya'yan itaciya ne na fasaha ya fetsa su ga sanan, wato iya ganinka.
Na'am, ma yaqulu haza basharun.
Ce kai, Maganar gaskiya fa ɗan adam ba zai iya wannan maganar ba.
Wane mutum?
Wannan ba zancen ɗan adam ba ne.
Wane mutum?
Walidu ɗan Mugira fa.
Wane mutum? Wane mutum? Subhanallah.
Sosai kuwa.
وذكر أبو عبيد أن أعرابيا سمع رجلا يقرأ فاصدع بما تومر.
Mallamin Arabiya Shehu Alkasim Ibn Sallami ya ambacewa wani balaraban ƙauye ya ji wani mutum yana karatun Alƙur'ani.
رجلا فاصدع بما تومر.
Sai ya jawo wannan aya, fasda bima tumar Wa arid anil mushrikin.
فسجد.
Ai wannan guduma ta gwaninta ta Alƙur'ani da wannan salo mai ban mamaki da kwarjini na Alƙur'ani da suka bugi ƙirjinsa, ai sai ya sirman ya faɗi, sai ya sujjada.
وقال سجدت لفصاحته.
Ya ce sujjada ne saboda jinjina ga fasahar zancen nan da na ji.
سبحان الله، سبحان الله.
Ban taɓa jin zance mai azanci irin wannan ba.
سبحان الله.
Da haka ne sujjada.
Wai. وسمع آخر رجلا يقرأ.
Wani balaraban ƙauyen shi ma ya ji wani mai karatun Alƙur'ani yana karanta wannan aya.
فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا.
Falamma stai'asu minhu khalasu najiya.
نعم.
A suratu Yusufa.
قال أشهد أن مخلوقا لا يقدر على مثل هذا الكلام.
Sai ya ce Ce na tabbatar wani abin halitta ba shi da ikon ya tsara irin wannan zance.
Wane mutum?
Ce wannan ba zancen ɗan adam ba ne.
وحكي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
An ruwaito cewa Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya kasance wata rana yana bacci a masallaci.
كان يوما نائما فإذا هو بقائم على رأسه يتشهد.
Bai ankara ba sai ga wani mai tsayawa ya tsaya a kansa ƙerere yana kalmar shahada.
شهادة الحق.
Yana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. To abin da ya farkar da shi kenan.
فاستخبره.
Ya farka ya ce, kai bawan Allah, me labarinka?
فأعلموا أنه من بداركة الروم.
Sai ba shi labarin cewa shi yana da cikin jagororin rundunonin wato mayaƙan daular Rum.
نعم.
Wani kwamanda ne da kwamandojin wato sojojin Rum.
نعم، ممن يحسن كلام العرب وغيرها.
Daga wanda ya iya larabci
وغيرها.
Da wani larabcin ma, wato mutum ne Allah ya masa baiwar harasa.
نعم.
Ya iya larabci, ya iya wasu harasan ma.
وأنه سمع رجلا من أسرى المسلمين يقرأ آية من كتابكم.
Ya ce to abin da ya fuzgo shi zuwa ga musulunci har ya zo yi wannan kalmar shahada a nan a gaban halifar musulunci, ya ce wani mutum ne daga waɗanda suka kama a ribatattun yaƙi, an ribato shi a matsayin ribataccen yaƙi, sai je yana karatun Alƙur'ani.
فتأملتها.
Ya ce sai ya tsaya ya shuru ya yi tunani a cikin ayar da ya ji wannan ribataccen yaƙi yana karantowa.
فإذا قد جمع فيها ما أنزل الله على عيسى ابن مريم.
Ya ce sai ya ji Allah ya haɗa a cikin aya guda duk abin da Allah ya saukar ga Annabi Isa ɗan Maryamu.
نعم، من أهوال الدنيا والآخرة.
Annabin da yake bi, ya ce sai ya ji duk wahayin da aka yi wa Annabi Isa an kunshe shi a cikin aya guda ta Alƙur'ani.
وهي قوله تعالى
Na daga al'amuran duniya da na lahira, wanda ita ce faɗin Allah.
ومن يطيع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه.
Fa'ulaika humul fa'izun.
نعم.
Wanda duk ya ji ya bi Allah, ya bi ma'aikin Allah, ya tsoraci Allah, ya kuma nemi garkuwa a wajen Allah da abin da zai kare shi daga azabar Allah, fa'ulaika humul fa'izuna, to ɗancananka su ne ainihin marabota a duniya da lahira. Amin.
وهكى الأصمعي أنه سمع كلام جارية.
Mallan Asma'i shi ma wani gwanin Arabiyar ne, ya hakaito cewa ya ji wato wata yarinya mai fasaha.
نعم.
فقال لها
Ya ji zancenta sai ya ƙayatar da shi.
فقال لها قاتلك الله ما أفصحك.
Sai yake cewa da wannan yarinya, saboda zancen nata ya burge shi, ya ba shi mamaki, sai yake cewa qatalakillah. Wato tsinuwa ce da Laraba sukan yi in abu ya ba su mamaki. Tsinuwa ce ta ta'ajjubi.
To.
Yake cewa Allah ya tsine mata mamakin irin fasaharta. Yanzu kamar Bahaushe shi ma yana da irin wannan. Shi kuma Bahaushe zagi yake in abin ya ba shi mamaki. Idan wani abu na mamaki sai Bahaushe sai to ban saba ba. Amma Bahaushe sai ka ji ya ce shege, sai ka ji ya ce shegen. Wato ya yi wani abu wanda ya ba shi mamaki, ya gigita shi.
Na'am.
To irin haka ne su kuma Laraba sukan ce qatalahullahu. To sai ce da ita qatalakillah lahu.
Ma afsahaki.
Eh, mamakin wannan fasaha taki, mamakin azancinki.
Faqalat ayu'addu hadha fasahatan ba'da qawli Allah ta'ala.
Ce haba malam Asma'i, wannan magana tawa ta gigita kaka haka ke ganin fasaha ta? Ce yanzu wannan har a ga wata fasaha a cikin zance na bayan fasahar da take cikin faɗin Allah.
Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi al-ayata.
Eh, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin.
Sadaqa Allahu al-azim.
Bayan wannan zance na Allah kuma har ka ji zancen wani mahaluki har ya dada ka da ƙasa, Asma'i. Ce ina ka kai wannan magana ta Allah?
Fajama'a fi ayatin wahidatin baina
A aya guda ɗaya sai Allah ya tattara tsakanin umarni guda biyu, ga irdi'ihi sannan kuma ga alqihi fil yami, umarni guda biyu kenan.
baina amrayni, Wa nahayaini.
Ga kuma hani guda biyu, la takhafi wa la tahzani.
Wa khabaraini.
Ga labari guda biyu, inna radduhu ilayki guda kenan, sannan kuma ja'iluhu minal mursalina biyu kenan.
Wa
Umarni biyu, hani biyu, labari biyu, duk a aya guda ɗaya. Kuma zancen daram da shi kuma ya yi ƙayan da iyakar ƙayan da zance zai yi kenan.
Wa bisharataini.
Ga albishara guda biyu. To ashe ma ni wato na ma na tauye.
Allah ya gafarta mana.
Wato inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin ba ma labari ba ne, wannan bishara ce.
Na'am.
Eh, wato auhaina shine labarin ila ummi Musa. To labari na biyu wanne ne shi? Shi wannan abin da ya biyo baya, an irda'ihi har zuwa ƙarshe. To wannan shine almuha ɗin.
To.
Naka ya ba da labari guda biyu kenan, ga auhaina, ga kuma abin da aka yi iha'in zuwa gare ta, ya labarta mana shi. Kaga maimakon abu shida, abu takwas kenan aya guda ɗaya ta ƙunsa, abu takwas.
Fa hadha naw'un min i'jazihi.
Wannan shi kansa irin wannan cunkushe na al'amura mabambanta a cikin zance guda ɗaya, kuma a cikin zarangwana ta balaga da fasaha, to wata fuskar ce mai zaman kanta daga fuskokin gajiyarwar Alƙur'ani.
Munfaridun bi zatihi.
Eh, maɗayanci ne da kansa.
Ghairu mudafin ila ghairihi.
Ba abin raɓawa ne zuwa waninsa daga fuskokin gajewar Alƙur'ani ba.
Ala tahqiqi was-sahihi.
A bisa ta haƙiƙi da kuma abin da yake ingantacce na daga zantuka guda biyu na malamai.
Wa ƙaunul qur'ani min qibali nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Kuma kasancewa Alƙur'ani an karɓe shi ne daga hannun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wa annahu ata bihi ma'lumun daruratan.
Da kuma cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya zo da shi bayan an yi wahayinsa zuwa gare shi. Wannan abu ne da kowa ya san shi, sani na larura, ba sai ka yi bincike za ka san haka ba.
وكونه صلى الله عليه وسلم متحديا به.
Haka na kasancewar shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙalubale da shi, ya ƙalubalanci mushrikan zamaninsa, ya kuma buwaye su da shi. Shi ma kowa ya san wannan sani na tilas, wanda babu buƙatar ka yi bincike ka nemi hujja a kai.
وعجز العرب عن الاتيان به معلوم ضرورة.
Haka na gajiya Laraba gabaran zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani shi ma abin sani ne a bisa tilas, babu buƙatar wata hujja akan haka.
وكونه في فصاحته خارقا.
In kana shakku ko kana da ja, to kawo abin da Larabawan suka zo da shi.
نعم.
In har sun zo da shi ɗin.
نعم. وكونه في فصاحته خارقا للعادة معلوم ضرورة للعالمين.
Haka na kasancewa Alƙur'ani a cikin azancinsa mai ketawa wato ga al'ada ta azanci na zancen Larabawa da kuma gwanintar zancensu, su ma wannan, shi ma wannan abin sani ne a bisa tilas, ba mai musa haka.
للعالمين.
Hatta mustashriqai, maƙiya Allah, maƙiya ma'aikin Allah, maƙiya musuluncin da suka yi rubuce-rubuce na ɓatanci, na ɓata Alƙur'ani da ɓata shugaban halitta da ɓata addinin musulunci da ɓata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da duk rubuce-rubucen da suka yi, amma akwai abu guda da dole suna ɗaga hula suna sarawa, shine fasaha Alƙur'ani, balaga Alƙur'ani. Tare da sun ba su yadda cewa Alƙur'ani daga Allah yake ba, amma sun yadda cewa tabbas Alƙur'ani ya zo da tsari na fasaha da balaga da gwaninta wacce ba a saba da irin ta a zancen ɗan adam ba. Sun yadda da haka, sun yadda zance ne na daban cike da azanci da gwaninta.
نعم، بالفصاحة ووجوه البلاغة. وسبيل من ليس من أهلها علم ذلك
To tabarkin wanda kuma yake ba daga mazuwa ilimin fasaha da balaga ba da bayani ba, to in yana so ya tabbatar da haka, to ya je ya gurfana gaban masanan wannan ilimin, gaban masana wannan fannin, ya tambaye su, sai su yi masa bayani.
بعجز المنكرين من أهلها عن معارضته.
Saboda gajiyawar masu suka wato gashi Alƙur'anin, masu suka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama daga ma'abota ƙwarewa da fasaha da balaga ɗin, amma kuma sun gajiya gabarin zuwa da kwatankwacin shi Alƙur'ani ɗin.
واعتراف المقرين بإيجاز بلاغته.
Da kuma furcin masu furci da gaskiya da gare su na cewa fasaha Alƙur'ani da balaga Alƙur'ani sun kai haddin gajiyar da ɗan adam, ba irin zance ne na ɗan adam ba.
وأنت إذا تأملت قوله تعالى.
Idan ka tsaya kai tunanin faɗin Ubangiji maɗaukaki.
ولكم في القصاص حياة.
Da Allah ke cewa walakum fil qisasi haya. Rayuwa ta tabbata gare ku a cikin zartar da wannan hukunci da Allah ya saukar na kisasi, hukuncin ramko, wanda ya kashe a kashe shi. Allah ya ce rayuwa ta tabbata gare ku a cikin wannan. Muddin za ku bi wannan tsari na Allah, za ku aiwatar da wannan doka ta Allah, to ko za ku rayu, rayuwar kowa za ta tsaru, ran kowa zai aminta. Kuma hakan yake. Duk me ya jawo duk bala'in da aka shiga yanzu a ƙasar nan? Ba hukunci, ba kisasi. Duk wanda zai kashe mutane ya san shi ba za a kashe shi ba, amma duk wanda ya san in ya kashe shi ma kashe shi za a yi, ba zai gangancin ya kashe wani ba. Amma da mutum zai gama gamsuwa, ya gama tabbatarwa cewa in ya kashe shi ma ya yi kisa, to shi ma fa ya bar duniyar kenan. To ba wanda baya son ransa,
Kowa yana son ransa.
Ko ba dan Allah ba, saboda mutum yana son ya wanzu, ba zai yi kisan ba.
Da gaske.
Amin, amin. Naka yadda Allah ya faɗa ɗin nan, daga nan har Allah naɗe ƙasa, haka wannan magana take. To kuma in ka kalli abin, kaga wannan a fannin ma'ana, in ka kalli abin da Allah ya faɗa, kaga wannan mu'ujiza ce mai zaman kanta, wata haƙiƙa ce, wata gaskiya ce wacce duk yanda ka kai ga kaso Alƙur'ani ko ka ƙi Alƙur'ani, dole sai ka sara, sai ka sallama akan cewa abinda Alƙur'anin nan ya faɗa haka yake. Walakum fil qisasi haya, rayuwa ta tabbata gare ku a cikin zartar da hukuncin da Allah ya saukar na ƙisasi. Ko ka ƙi ko ka so, dole ka yadda. Musulmi ne kai ko kafiri.
Na'am.
To kaga ita kanta ma'anar mu'jiza ce.
Gaskiya ne.
Sannan salon da Allah ya iyar da wannan saƙon shi kansa, in kana so ka fahimci abin da suke so su nuna a nan cewa salon abin da Allah ya faɗa na cewa walakum fil qisasi haya, to yi ƙoƙari ka dai fahimci me Allah ya ce ko? To yi ƙoƙarin mamulo wani larabcin da za ka saƙa wannan saƙon ka fito da shi, ba wannan ta'abirin na Alƙur'ani walakum fil qisasi hayatun ba, kai ƙirƙiro naka zancen ka iyar da wannan saƙon da Allah iyar a ayar. A nan ba wai kwaikwayon Alƙur'ani ake so kai, a saboda ka gane ka fahimci cewa wato an faɗi wannan saƙo ne a maƙurar gwaninta da fasaha. Saboda duk ta inda za ka saƙa wani larabci ka iyar da wannan saƙon, sai ka tofar, sai ka tsattar da yawu.
Wane mutum?
In ka kalli naka, ka kalli abin da Allah ya faɗa, sai ka tsattar da yawu akan naka. Amin.
Suna cewa
Saboda a nan wato na faɗa haka don in kusanto muku, don in baka tsaya kai wannan tunanin ba sai ka to wace gwaninta aka yi a cikin walakum fil qisasi haya, ina balaga take a nan, ina fasaha take a nan? Baka ji wata isti'ara ba, baka ji wani majazi ba, baka ji wasu muzawwiqatu lafaziyai ko ma'anawiyai ba, baka ji kurin kaji zallar saƙo.
Wane mutum?
To shine. To ai a ƙasar ko babu wani tazwiqi, ba tazwiqi lafazi, babu tazwiqi ma'anawi.
Sai tsantsar balaga. Sai tsantsar balaga.
Eh to ai ita ce wanda bai tsaya ya tunani ba sai ya lalube ya nemi ina balagar. Shine na ba ku hanyar da za ku gane abin da yake so yar a nan, ku gane balagar ce ta ƙarshe. Sai ka yi ƙoƙarin kai ka iyar da wannan abin da walakum fil qisasi hayatun ɗin saƙon da aka iyar a ciki, sai ka yi ƙoƙari ka mayar da shi da naka larabcin, a sannan za ka fahimci wace gwaninta aka yi.
Na'am. Wa qawluhu ta'ala amfalil qatl.
Alqatlu anfa lil qatli. To kaga ai sun yi iya gwargwadon nasu azancin, amma yanzu ya zaka gwada walakum fil qisasi haya, ka ɗauko alqatlu anfa lil qatli, ko daga wajen jawo lafazin ma irin yanda ya dara a cikin kunnuwanmu ba daidai ba. Walakum fil qisasi haya, da kuma wani ya zo ya kwalma maka ya ce alqatlu anfa lil qatli, magana ta yi nauyi, wannan ku ta wuce saka yau. Kuma sannan ƙarfin saƙon da bayyanarsa a wannan ba gwaji da wannan. Walakum fil qisasi haya, shi kansa saƙon wato an bayar da shi da usulubi hayawi. Saboda yanzu auna tsakanin lakum fil qisasi haya da kuma alqatlu anfa lil qatli, wancan mataccen usulubi ne wanda babu hayawiya a ciki, ma'ana cike yake da rayuwa zahirin wa baɗinan, rayuwa ce ta ko'ina ta mamaye shi. Amma wancan alqatlu anfa lil qatli, kisa kisa, korewa, ina rayuwa ana? Amma kuna da rayuwa, rayuwa ta tabbata gare ku a cikin kisasi, rayuwa ta tabbata gare ku a cikin zartar da kisasi.
Kuma kisasi ba a kisa bane kaɗai. Kisasi kuma ba a kisa bane kaɗai.
Eh, ba sai kisa ba. Kaga wanda ya san in ya caɓa wani shi ma za a caɓa shi, kaga ba zai caɓa ba. Eh, idan ka datse kun nan wani kasan za a datse naka, kaga ba ka fara ba.
In ka ƙwaƙule idan wani kasan za a ƙwaƙule na kaga ba ka fara ba. Yanzu kaga waɗannan masu sirce-sirce da suke ƙwaƙule idanuwan 'ya'yan mutane, kaga da san za a ƙwaƙule nasu, ba shakiyin da zai fara, kowa zai tsautu. Amin. Da ga amsa nan a arha Allah ya ba gwamnatin Najeriya. Tana so ta kawo ƙarshen duk wannan shegantaku da ake a Najeriya. To walakum fil qisasi haya. Allah ya gama magana.
Sadaqallahu alazim.
Wanda duk yayi ai masa gwargwadon abin da yi.
Iyakar take
Wanda ya raunata wani a raunata shi, wanda ya karya wani a karya shi, wanda ya kashe wani a kashe shi. Shikenan.
Iyakar take.
An gama magana.
An gama.
Amin.
Rana ɗaya an gama. Wa qala ta'ala walau tare iz fuzi'u fala faut.
Haka na faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, ina ma da kana gani ya Rasulullahi lokacin da suka firgita, wato lokacin da za a tashi alƙiyama, suka tashi a gigice, a firgice. A ran nan suka gama yadda, suka gama saduda da cewa fa ba za su tsere mana ba, suna cikin damƙar tafin ikonmu.
Wa ukhizu min makanin qarib.
Aka danƙe su daga bugiri wanda yake makusanci, wato daga bayan ƙasa aka danƙe su, aka shigar da su cikin cikin ƙasa. To kabari.
Wa qawluhu ta'ala.
Ko kuma daga cikin ƙasar aka fito da su zuwa ga bayan ƙasar a lokacin tashin alƙiyama.
Wa qawluhu ta'ala.
Ko ka tsaya ka yi la'akari da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
Idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Yana wajahar da babban bawansa Sayyidina Rasulullah Ya Rasulullahi, ka ije da wacce take ita ce mafi kyau.
sallallahu alaihi wasallam.
Wanda duk ya muzanta maka ya maka mummuna, to ya Rasulullahi kai ka ije wannan mummunan abu da ya maka, ba ma da kyakkyawa ba, a'a ka zaɓa ma ka darje da mafi kyawu, ka ije munin mummunan aika-aikar da ya gare kan ya Rasulullahi. In aka yi maka mummuna ya Rasulullahi, kai kuwa ka saka karama da mafi kyawu. Matsayin sayyidina Rasulullahi kenan. Ya fi gaban shi jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ko faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Wannan ba matsayin ma'aikin Allah ba ne, matsayin awamul muslimina ne. Matsayin sayyidina Rasulullahi idfa billati hiya ahsan, shine matsayin shugaban halitta.
Fa iza allazi bainaka
Mu kuma duk da wancan shine matsayin namu, amma in so samu ne so ake mai koyi da shi hatta a cikin wannan din. In an yi mummunan mu ma marama da kyakkyawar, in so samu ne kuma marama da mafi kyau. Allah ka hore mana. Walittiba'il Mustafa wa fikna wa min humayya hubbihi farzuqna. Walittiba'il Mustafa wa fikna wa min humayya hubbihi farzuqna. Walittiba'il Mustafa wa fikna wa min humayya hubbihi farzuqna. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Ya Rasulullah, in kai haka to ka mayar da bayi duk sa koma masoyanka. Bawan da yake cike a dankare da ƙiyayya da gaba gare ka, idan zai maka mummuna kai ka rama ba ma da kyakkyawa da mafi kyawu gare shi. Allah ce to kuwa aka yi ɗaya aka yi biyu, to ba zai san sanda zai birkice ya tashi daga wannan tacaccen maƙiyi ya rikida ya koma ya zama tsantsantaccen masoyi gare ka bayan Rasulallah. Sai ya koma masoyi gare ka, masoyin ma hamimun mai tsantsantacciyar ƙauna gare ka.
Wa qawluhu
Shine kuma a wata ayar yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika.
Allah, Allah ka gadar mana daga waɗannan al-akhlaqul muhammadiyya. Sufaye sun ji daɗinsu, sun ji daɗinsu da Allah ya musu wannan tagomashi, Allah ya musu wannan arziki, aka huwace musu kwaikwaita ɗabi'un ma'aikin Allah. Allah mu ma ka yanko namu rabon ka bamu alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin.
وقوله.
Da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي.
Eh, bayan an gama dufanu kenan, ko a lokacin da Allah yake so ya tsaye da dufanu, ya ce muka ce da ƙasa, ya ke ƙasa, haɗe ruwan duk da yake a bayanki, ke kuma sama daga yanzu kake sake sauko da ko ɗarso na ruwa, ki kame gabar ruwan da kike sheƙowa da shi a doron ƙasa. Ke kuma ƙasa, duk ruwan da aka sheƙa miki ya malale ya mamaye ki, ke kuma ki haɗiye shi, ki tsotse shi. Amin.
الآية.
Karanta aya har ƙarshenta.
وقوله.
Wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi az-zalimin.
نعم. صدق الله العظيم. وقوله فكلا أخذنا بذنبه.
Ko ka tsaya kai la'akari da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, fa kullan akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alaihi hasiban.
الآية.
Har zuwa ƙarshen wannan aya.
وأشباهها من الآي.
Da ire-iren waɗannan ayoyi da muka ɗan baka samfur da su daga ayoyin Alƙur'ani.
بل أكثر القرآن حققت ما نعم.
Bari mafi yawan Alƙur'ani in ka tsaya tsayi kai la'akari a cikinsa,
حققت ما بينته.
To za ka tabbatar da wannan abu da na bayyanar maka.
من إيجاز ألفاظه.
Na da gajartar lafazansa, ga ma'anoni tuli.
وكثرة معانيها.
Eh, ga ma'anoni masu tarin yawa, amma lafazan kuma ƙit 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 ƙit, amma kuma sai tarin ma'ana.
وديباجة عبارتها.
Ga kuma wato ado da ƙaye na zancen.
نعم، وحسن تاليف حروفها.
Da kyawun harhaɗuwar haruffa, wato sassan zancen na Alƙur'ani.
وتلاؤم كلامها.
Da kyawun irin dacewa da junan kalmomin zancen Alƙur'ani.
وأن تحت كل لفظة منها جملا كثيرة.
Kuma in ka tsaya kai tunani a cikin mafi yawan Alƙur'ani, to za ka tabbatar da cewa wato a ƙarƙashin kowane lafazi daga lafuzza da Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani akwai jimloli masu tarin yawa.
وفصولا جمة.
Akwai bayanai masu tarin yawa a ƙarƙashin kowane lafazi na Alƙur'ani.
وعلوما.
Zawahira, da ilimai waɗanda suke tinjim masu cike da kumfa, wato kamar teku ce ta cika da ruwa, tana wato tambal-tambal, tana tada kumfa.
ملئت الدواوين.
Wanda aka cika ɗinɗima ɗinɗiman mujalladai na littattafai.
من بعد ما استفيد منها.
Daga shashin abin da aka fa'idanto daga waɗannan ayoyi na Alƙur'ani.
وكثرت المقالات في المستنبطات عنها.
Bayanai na malamai sun yawaita a cikin abubuwan da aka tsago su daga ma'anonin ayoyin Alƙur'ani.
ثم هو في سرد القصص الطوال.
To kaga wannan fa abu ne mai zaman kansa. To wata fuskar kuma da zaka sake kalla ta gwaninta da gajiyarwa ta Alƙur'ani, wato Alƙur'ani a fagen jero labarai masu tsayi.
نعم، وأخبار القرون السوالف.
Da labaran tsare ku waɗanda suka shuɗe.
التي يضعف في عادة الفصحاء عندها الكلام.
Wanda a al'adar zancen gwanayen masu zance, masu azanci a cikin zancen, in abu ya zama wato labari ne wanda za a bayar dogo, wata ƙissa ce ma kekiya shimfiɗiɗiya za a bayar da labarinta, to komai gwanintar mai gwaninta in ya zo gwanintarsa disashewa take, Fasaharsa ɓalɓalcewa take.
Wane mutum? نعم.
Amma shi Alƙur'ani in ka dubi wannan fannin shi ma sai ka ga wata mu'jiza ce mai zaman kanta, inda ya zama labarin yake bayarwa ba abu mai ƙayi, ba abu mai garɗi, Ba abu mai daɗi irin lokacin da Alƙur'ani yake bayar da labarin ƙissa, yake hakaitar da ƙissa, labarin annabawa, labarin al'ummatai da su gabata.
نعم.
Amin.
ويذهب ماء البيان.
Kuma labarin da shi ne ya fi kowanne tsawo a cikin Alƙur'anin, shi kuma ya fi kowanne garɗi, ya fi kowanne daɗi a cikin Alƙur'anin, akasin al'adar mutane. Gwargwadon tsayin labarin da gwanayen fasaha da balaga za su bayar, gwargwadon irin yadda za ka ji wato fasahar tasu an neme ta an rasa, balagar an neme ta an rasa. Amma za ɗauko labarin Annabi Yusufu, shi ne labari mafi tsayi a cikin Alƙur'ani. Yanzu dubi irin gwanintar da Allah ya zazzaga a ciki, irin salo da aka yi amfani da shi da siga da yanayin da aka hakaitar da labarin, inda har ba ka so labarin ya wuce ka ba. Waɗanda ba sa zuwa tafsiri ma, a ranar da aka san za a yi Suratu Yusufa zuwa ake, saboda aje Allah zai bayar da labari, saboda gwani ne zai bayar da labarin. Amin.
ويذهب ماء البيان آية.
Ƙayan bayani tafiya yake ya ɓalɓalce idan ƙissa wato za a hakaitar, kuma musamman in ƙissa ta zama mai tsayi ce.
لمتأمله.
Ga wanda duk ya tsayaye la'akari da irin yadda ƙissoshin da Alƙur'ani ya hakaitar, Allah ya hakaitar da su.
من ربط الكلام بعضه ببعض.
Tun daga wajen ta fuskar irin yadda Allah ya ɗaure tsakanin zancen, tsakanin shashinsa da shashi.
والتئام سرده.
Da irin haɗuwar jeran labarin da Alƙur'ani yake jerantowa.
وتناسف وجوهه.
Da kuma irin daidaito da dacewa ta fuskokin labarin.
كقصة يوسف.
Kamar labarin isar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
على طولها.
Ta da irin tsayinta.
ثم إذا ترددت قصصه.
Idza taraddadat ko?
ثم إذا ترددت قصصه.
Sannan kuma har wa yau wata mu'jizar kuma mai zaman kanta ita ma kuma, idan Allah ya maimaita labarin kuma ya nanata shi, to kuma a kullum sai ka ji labarin sabo ne, ba za ka shaida cewa an maimaita labari ba.
اختلفت
Yanzu dai ɗauki labarin Annabi Musa. Duk sanda Allah zai sake baka shi, ba za ka ji ka ƙosa ba, ka ji ai na ji shi a sura kaza, ai wannan shine abin da aka faɗa mana, sai ka sake jin sa sabo. Haka labarin Annabi Adamu, duk inda Allah zai sake maimaita labarin Annabi Adamu, sai ka ji kamar sannan ne yake fararsa. Kaga ita ma wannan wata mu'jiza ce mai zaman kanta.
اختلفت العبارات عنها.
Wanda al'adar zance na bayi, abinda duk aka maimaita shi za a ƙosa da shi, kuma za a shaida cewa an maimaita shi. Ko da an ji garɗinsa, an ji daɗinsa, in aka maimaita kuma sai a ji abin ya sire, garɗin ya tafi. To saɓanin labaran Alƙur'ani da ƙissoshin Alƙur'ani, ko sau nawa Allah zai maimaita su, ba za ma ka shaida cewa an maimaita ba.
نعم.
Kuma irin yadda ka ji garɗinsu a farko, a marra ta biyu haka za ka ji, a ta uku haka za ka ji, a ta huɗu haka za ka ji. Amin.
اختلفت العبارات عنها.
Sai ka ji wato Ubangiji tabaraka ta'ala ya sassauya wato tsarin zancen yadda yake hakaitar da labarin. Irin yadda ya jero tsarin maganar da ya hakaitar da labarin a can, to in ya tashi zai sake maimaitawa a nan, ba kwabo da kwabo yake sake maimaita wato jimlolin da tarakibin da ibaratun, ba haka Allah ke maimaita su ba. Zubin zancen kansa sai Allah sai ya sake wani sabo na daban.
على كثرة ترددها.
Tare da yawan maimaita labarin.
حتى تكاد كل واحدة تنسي في البيان صاحبتها.
Har kowanne daga waɗannan labarai da aka maimaita su, sai kowane ɗaya sai ya kusa ya mantar da ɗan uwansa. Wadda a yayin da duk za ka ji an sake maimaitawan, sai ka ji kamar a sannan ne ake hakaitar da abin da ake hakaitarwa, sai ka mance da wancan na baya da ya wuce.
وتناسف في الحسن وجه مقابلتها.
Kuma tana wato kafaɗa da kafaɗa a wajen ƙayi da kyau, tana Wato daidaiton fuskar ‘yar uwarta wacce ta gabace ta ko wacce za ta zo a nan gaba.
Wala nufura.
Yanzu in ka ɗau labarin Annabi Musa, a inda duk Allah ya hakaitar, za ka ji an yi gwaninta a ciki, kuma za ka ji abin ya burge ka, ya ƙayatar da kai. Ba za ka ce a aini na fi son labarin da Allah ya bayar na Annabi Musa wanda yake a suratul Baqara ba, a aini na fi son wanda ya zo a cikin Ali Imran ba. Kowanne za ka ji wanne ne ba wanne ne ba.
Wala nufura lin nufus min tardidiha.
Babu wato janyewa ga rawuka daga nanatawa, rawuka ba sa kyamar irin maimaitawa Alƙur'ani da irin nanatawarsa, saɓanin sauran zantuka.
Wala mu'adata.
In banda Alƙur'ani babu wani zance da za a nanata shi a maimaita shi ba ƙosa ba, ba gajiya da shi ba.
Wala mu'adata limu'adiha.
Babu kyama ga abin maimaitawa da gare ta, wato ayoyin Alƙur'ani da surorinsa da labaransa.
Alhamdulillah.
To, Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
Faslun. سؤالي يا طبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار
من آل هاشم.
شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتار
الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى القيامة آمين.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء
كما ينبت الربيع البقل،
وبارك لنا فيهما إلى القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصله ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصله ذات بيننا، وأصله ذات بيننا.